Allahu Akbar. Yar uwa, hali mai kyau yana kai mutum aljanna. Annabi ya ce mumini wanda ya cika, muminin da ya cika cikakke, gashi yana sallah cikin lokaci, yana azumi cikin lokaci, yana zakka cikin lokaci, yana haji cikin lokaci, yana komi cikin lokaci, amma halin shi bai da kyau, to bai cika, imanin shi bai cika ba tukuna ba. Imanin shi bai cika ba, ba zama kusa da shi, hancin shi na wari da mutane, ko kuma a same shi makaryaci, ko kuma a same shi magulmaci, ko kuma a same shi annamimi ne, ko kuma a same shi wanda ke cin mutunci ne, to imanin shi da saura. Yanda ake samu ko mace ne mai cin mutunci, ke a san ki ke mutum baki da ragowa, komin sallanki abin nan goshinki ya fude, imani kin ji Annabi Muhammad wai bai cika ba. Ko da kowane bakwai ko kowane rana gindin Kaba kike sallah, halayyanki ba su da kyau, Annabi ya ce har wa yau imaninki da saura. Kamar da aka zo ma Annabi aka ce ga wata mata tana sallah, tana tashin dare, tana nafilfili, ya ce amma suka ce amma tana cutar da makautanta, ya ce hiya finnar, tana cikin wuta, tana cikin wuta. Shi yasa hatta cutan makauci yana cikin mugun hali, domin idan halinki bai da kyau, makauciyanki ba ta jin daɗi. Kin yi wanka kusufa da yawa wasu garurukanmu, kamar misali Ganan mu nan, za ka samu mutum ana zaune cikin gida da juna, kusufa wani gidan kusufa guda ne, passenger house, gashi nan ana wankewa watakila kwana biyu, in ta wanke gobe, wannan ta wanke jibi, wannan ta wanke. Akwai wani gida haka suke rayuwa. Sai ita ta wanke, ya kai kanki ki wanke, ke kika ki wankewa, wannan ba halin kirki ba ne, cutan makaucinka ne. Mutum zai yi shara ya tattara ya sa cikin roba ya daure ya yar bayan gidan wani, cutan makaucinka ne. Ko ka ajiye wani bangida ka bayan takwaron dan uwanka, cutan makaucinka ne. Ko kwatanka wurin ruwan wankanka na bi bayan gidan makaucinka kuma bai yayi magana ga sauro, wannan cutan makaucinka ne, ba daidai ba ne, ba hali na gari ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sahabai suna zaune tare da shi, suka ji yana ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sai sahabai suka tambaye shi, man ya Rasulallah? Ya ce me? Man la yu'minu jarahu bawa'iqa. Ya ce wanda makaucin shi bai yadda, bai amince da me ba, da sharrin shi ba. Wannan makwacin shi bai amince da sharrin shi ba. Domin ka tuci wanda ke nisa da kai ma laifin shi na da sauƙi, ya fi ka tuci makaucinka. Nauyin laifin nan yana da sauƙi da makaucinka daidai daidai ka tuce shi, wanda yake ga gidanka ga gidan shi, ga dakinka ga ɗakin shi. Mu kuma mafi yawanci haka muke rayuwa, unguwanninmu guda amma muna tucan junanmu. Za ka samu wani ƙato shi matan ko kuma matan dan uwan shi makocin shi yake nema, ko diyan makocin shi yake nema. Wannan babban musiba ne, ba tabi'i mai kyau ba ne. An san makauta muna zaune da juna a cikin unguwa ne, mu taimaki juna. Diyan wani diyanki ne, diyan wacce diyanki ne, tunda muna makauta da juna, idan kin ganta tana shiga halin da bai da kyau, naki ne ki kira ta, ki mata nasiha, ki gyara ta. Domin jiya ma yadda muka sani iyayenmu mafi yawanci yaro zai yi laifi waje, iyayen waje su mai faɗa ma da uwar shi ba ta san kaman ga abin da ya faru ba. A gyara ka waje, a mikar da ka, in hukunci ma a yi maka kamin ummanka ta ji an maka hukuncin da ya kamata. Wanga shine abin da ya kamata, amma yau babu wannan.
Kowa na ya ji da nashi, na kowa bai da kyau, ba ni za a sa nawa ido. Shi ya kawo yau rayuwar duniyar mu duka ya bata ya lalace. Yan uwaye, husnul khuluq, wannan kyakkyawan hali, Annabi ya kiraye mu domin wannan. Annabi mai rangwami ne. Annabi, kamar da muna na yi magana na wuce cewa Annabi halayensa masu kyau ne. Duk wanda ya zauna da Annabi ya ji daɗi. Mu ma mu kwaikwaye shi haka nan. Bari wanda za ta zauna kusa da ke ta ji daɗi. Wai zama kaman sikiri, zama kaman sikiri. Wannan gurorin sikirin nan, idan kika shiga ruwa kika narke, in kowa ya dandana ki zai ji daɗi. Yar uwa, ki zama, kaki zama kaman mur, kaki zama muru. Duk wanda ke kusa da ke yana kakkaban kai ne. In kika kusa da mutane ba a jin daɗin ki. Yau ke da wan za ku yi abota, gobe kun bata, jibi ke da wannan za ku shiga abota, gata kun bata. Haka ne ke dai ba wanda ke da shi za ku yi zaman lafiya, domin saboda halayyan da ke tare da ke kila shi ke kawo rabuwa. Ba rangwami, ba yafiya, ba ya kamata, ba sinkaya. Yan uwaye, ya kamata Ibnu Adam duka ka zamo mai sinkaya a cikin rayuwanka, zama mai sinkaya a cikin rayuwanki. Idan kina tare da mutum, ko da alheri da ya taba yi miki, ranan da zai yi miki wani mugu, sai ki tuna da alhairin da ya taba miki, sai ki yafe. Allahu akbar. Balma musuluncin mu, ko mutum bai maka taba maka alheri ba, ana son ka zama mai yafiya. Ku barin ba ku kisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wata rana Annabi yana zaune cikin masallaci, shega wani balarabin kauye ya shigo cikin masallaci. Sahabai suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. She wannan ba kauye she ya zo kawai, she ya fifi da wando shi, she ya soma fitsari cikin masallaci. Sahabai sun soma kowa kai kai, sai Annabi ya ce da oho, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Sai Annabi aka ƙyale shi har yayi fitsarin duka ya kare cikin masallaci. Bayan ya kare shi, Annabi ya ce ku ɗauki bokati, ku ɗebo ruwa ku zo ku zuba. Sai aka ɗauki bokati, abin diban ruwa, aka ɗauko aka zo aka zuba inda ya yi fitsari. Bayan ya kare shi, Annabi ya ce zo nan. She ya zo, she ce kaga masallacin munga ba a fitsari ciki, ambatan Allah ake, sallah ake yi, she ambatan Allah, babu abin da ake yi bayan shi. Daga yau kada ka kara. Kaga Annabi bai mai kuwa ba, Annabi bai zage shi ba, Annabi bai mai maganan banza ba. Daga wurin nan da ya duba Annabi, she ce ya Allah, ka yi mani da annabinka mu kaɗai ka mana rahama. Domin ya ga yadda da sahabai suka zabura da za a damke shi, sai Annabi ya ce sai ga irin rahman da Annabi ya yi mai. Yar uwa, ima ya'yanki rahma. Sun yi miki abin da ya kamata ki duke su, sheki musu rahama. Ima bauyanki rahama, ima mai aiki ƙarƙashin ki rahama, zamo mai rahama, ima makauciyanki rahama. Ko da ta yi miki wani abin da bai dace ba, yi ƙoƙari ki kau da ido, domin saboda mu sa kanmu cikin masu halin kirki. Abin da ya kamata ka yi magana kuma, in za ka yi magana, mu yi shi bil hikima, mu yi shi cikin yadda ba zai kawo tashin hankali ba, domin musuluncinmu baya so mu da tashin hankali. Saboda shi, yan uwaye, mu zamo masu hali mai kyau. Zamo wanda in kika sai ki biya, yana da cikin hali mai kyau. Barin cin bashi, mutum ya je ya sai abu, ba ki da ƙarfin shi, ba ki da ikon shi, ba dole ba ne. Wani baki da gashin wani, kake kison wani, kin je kin sai, kuma kin san baki da kuɗin da zaki sai. Yau a biyo ki, gobe a biyo ki, mai zani ta zo, jibi mai mayafi, gata mai takalmi, citta mai wannan, ana biyowa, wanga ta shigo ta fita, wannan ta shigo ta fita. Wannan ba daidai ba ne. In kin ciki biya, kowa na cin bashi, amma kika ciki ci da niyan zaki biya. Wasu suna cin bashi da niyan da nasu muke namu. Yar uwa, in kin mutu da bashi, akwai azaba cikin kabari. Wanda ya ci bashi ya ki biya, Wanda ya ci bashi ya ki biya har ya mutu ya shiga cikin kabari, ko da yaya halin shi, shi ka ce husnul khuluqun na shi halin kirki nan ke cika, ga sallah, ga azumi, ga zaka, ga komi, amma bashi ya bari an celin mutum har ran da sai an biya. To in kin ci ba sani ba fa, wata sako aka bata an ce te ki kai, kin riƙe ya zama naki, ba su ki jin tsoron Allah, ba ki tsoron saiwa gobe. Gobe ina za ki samu ki baye? Kin sai na wacce bata biya ba, wacce ta baki sako, wacce in kin je gida ki ba min wani, kin je baki biya baki bayar ba, za ki zo an ce wacce karbin kin je ki ba wacce, kin zo baki bata ba, duka kin tara ma kanki yar uwa. Idan kika je kiyama wani aiki zaki yi ki biya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabansa wata rana ya ce, shin kun san muflis? Kun san wanda yake matsiyaci, wanda ba shi da komi? Ai suka ce ai muflisi shine wannan la dinara lahu, wanda bai da dinari, wanda bai da kaza. Aka ce lala, annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba shine muflis ba. Yace wanda yake matsiyaci shine wanda ya kai gobe kiyama da sallah da azumi da sada da zakka da komi nashi duka yayi na addinin musulunci, amma ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya ci kuɗin wannan, ya karɓi kayan wannan. Shi yasa wanje zo ya Allah ya ci mutunci na, ba ranin ba wani aikin da zaki sai a debo sallah sai a bashi. Wani ya zo Allah ya ci bashi na bai biya ba, sai a debo aikin shi sai a bashi. Shi wannan ya zo ya Allah ya yi kaza na kaza na bai yi kaza ba, sai aka za a yi ta yi. Kamin me shi ya tashi ya gani nan ya tashi tutan babu, aikin shi duka ya kare, yanzu she bai da komai hannun shi, kamata ya wuce ya shiga cikin aljanna. Hatta arne ma cin dukiyan shi yake da tashin hankali. Ga arne ya zo ka ci mutuncin shi, arniyan banza, arniyan ka, to arniya ne ita ba ta da sallah, me ya haɗa ke da ita? Ke in makauciyanki ne, ki yi ƙoƙari ki bata hakkinta, hakki wanda ke na makautaka dole ne ki bata. In kin ganta ki mata good morning, in kun haɗu ki mata good morning, idan ya ake kiran shi, abin da zaki ki shiga cikin hakkinta, ki yi ƙoƙari ki kiyaye, domin in bata taba addinin ki ba, wannan shine tsakanin ke da arniya. Amma kake ci kuɗinta, kake ci zarafinta, kake yi abin da bai dace ba mata, koda ba musulma take ba, don gobe kiyama arne shine zai karɓi sallanki, arne zai karɓi azuminki. Allah kiyaye mu, yana hannun shi, ba abin da zai yi har ya narke hannun shi tukuna ya wuce. Shi bai ci ba, ke baki ci ba, shi bai bar miki ba don bai da aljanna, shi kuma ya debe miki, bai samu ki shiga, da baki samu ki shiga aljanna, ya zama kafan angulu ba ta miya. Saboda shi yan uwaye na, ina kiran ku cikin wannan lokaci mai albarka, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye halshenmu, mu kiyaye bakinmu, mu kiyaye farjinmu, mu kiyaye amana, mu kiyaye amana, hatta amanan magana. Amana ne, mutum ya baki abu.